Barkanku da zuwa Taskar Online TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku al'amuran da ke faruwa a faɗin duniya. Ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Gwamnatin jihar Kano dai ta sanar da haramta shiryawa ko kuma nuna fina-finan kwacen wayar salula da masu nuna ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Shugaban hukumar tace fina-finai na Kano, Ismaila na Abba Afa Kalla, ne ya sanar da hakan, yana mai cewa irin waɗannan fina-finai na taka muhimmiyar rawa wajen gurɓata tarbiyyar yara masu tasowa.
Mun hana duk wani fim da zai nuna koyarwa ta harkar kidnapping, sannan mun hana dukkan wani fim da zai dinga koyar da yadda ake sai da miyagun ƙwayoyi ko kuma yadda ake shan su, cewa ba mu yadda a ƙara yin wani fim a jihar Kano ɗauke da makamai ba, domin yawanci suna nuna wasu abubuwa ne kamar na koyarwa.
To amma wannan kuduri na samun suka daga wasu 'ya'yan masana'antar ta Kannywood da ke ganin cewa ko kaɗan babu hikima a cikin ɗaukar wannan mataki. Jarumi kuma mai shirya fina-finan Hausa Tamim Yahuza, wanda aka fi sani da Tiwa Shaban, na cikin masu irin wannan fahimta.
Wato cewar a daina yin fim wanda ya danganci garkuwa da mutane, shaye-shaye, ƙwacen waya da wani abu da ya danganci ta'addanci, wannan kamar ba mafita ba ne. Na so a ce sanarwar ta fito da cewar a daina yin fim ɗin ta'addanci ko wanda ya danganci irin waɗannan abubuwan, wanda yake nuna ɗan ta'addan ya yi ta'addancin a cikin fim ɗin, sannan kuma ya samu nasara kuma ya tsira har fim ɗin ya ƙare.
Shi ma nasa ra'ayin Malam Nasir Gwangwazo, marubuci kuma mai sharhi tare da shirya fina-finan Hausa, ya ce yana ma da shakku kan ko gwamnatin Kano ce ta ayyana wannan kuduri.
Ina kallon abin a matsayin kankan ce ta hukumar tace fina-finai ta jihar Kano wacce ta saba yin haka. Inda za ka je wataƙila ka yi magana da wasu manyan jami'an gwamnatin, za ka tarar ba su ma san da wannan maganar ba. Na biyu kuma, ita dokar da aka ce an kawo ta, kuskure ne ka ce an hana yin fina-finai gaba ɗaya akan waɗannan laifuka. Inda cewa aka yi an hana yin fina-finan da za su tallata wannan laifukan su kuma wato taimaka masu yi su kwarzanta su ko su nuna abu ne mai kyau, aka ce an hana wannan, to ba laifi ba ne.
Haka abin yake ga marubuci kuma mai shirya fina-finai Maja El Hadid Hotoro, wanda ya ce abin fa da kamar wuya, wai gurguwa da auren nesa.
Kamar an hana a ɗauko wani abu da yake faruwa na zahiri. Ni Maji Alhajid Hotoro, tun 2000 na yi fim mai suna Juyayi, wanda a nan na nuna yadda ake garkuwa da mutane, wanda a lokacin ma wasu ma ban san ma ana garkuwa da mutum ba. Kuma yanzu haka ina da labari wanda series ne na garkuwa da mutane ne, amma ni ba damuwa ta garkuwa da mutanen ba. A'a, abin da ya fi damuna a cikin labarin shine su waɗanda suke garkuwa da mutanen, wanne yanayi ne ya rinjaye su har suka je suka shiga wannan halin da suke ciki.
To amma ga jaruma kuma dattijuwa a masana'antar, wato Saratu Gidado da aka fi sani da Daso, ta ce tana goyon bayan hukumar tace fina-finan 100%.
Kwarai na ji daɗin wannan doka da aka ta hana nuna shaye-shaye a fim ko kwacen waya ko kidnapping a cikin fim. Dalili, yara da matasanmu da muke da su kwakwalwarsu karama ce, su za su iya gani su ce za su kwaikwaya, amma babba kam dama ya san wasa ne, ya san shiri ne, ya san fim ne. To matsala ita ce da yake duk fim ɗin da ake yi, yaran na kallo, manyan na kallo, to a nan ne ake samun matsala. Saboda masu karamar ƙwaƙwalwa su suke yi gaske ne kawai, ana koyawa ne. To ni ma gaskiya na goyi da bayan a dakatar kawai, a daina.
Kawo yanzu dai tuni wannan batu ke ci gaba da tashi a kafafen sada zumunta, da wasu jama'ar ke goyon bayan kudurin hukumar tace fina-finan, suna masu cewa matakin abu ne da ya dace, la'akari da yadda munanan ɗabi'un da aka haska a fim ke zamowa ababen koyi ga ƙananan yara, yayin da wasu kuma ke cewar a yi barin kashi a ciki baya maganin yunwa, kuma babu yadda za a yi a warke daga rashin lafiya matuƙar mai ciwo daban mai shan magani daban. Bashir Sharfaɗi, Freedom Radio.
Haifi marigayi Sarkin Gaya Alhaji Ibrahim Abdulkadir a shekarar 1930, inda ya rasu a jiya yana da shekaru 91 a duniya bayan shafe shekaru 30 yana kan karagar mulki. A jiyan Gaya, Malam Shamsu Isa Kademi ne ya sanar da mutuwar tasa a jiya Laraba bayan fama da rashin lafiya da ya yi na ɗan wani lokaci. Marigayin kafin ya zama sarkin masarautar mai daraja ta ɗaya, Ya kasance hakimin Kunci da Minjibir. Ya zama sarkin Gaya a ƙarƙashin masarautar Kano a shekarar 1990 lokacin marigayi sarkin Kano Alhaji Ado Bayero. A shekarar 2019 ne dai gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya mayar da masarautar Gaya mai daraja ta farko tare da naɗa wasu masarautu guda biyar da suka haɗar da masarautar Kano da masarautar Bichi da Ƙaraye da Rano da kuma masarautar Gaya. Bayan raba masarautar Kano zuwa gida biyar, saɓanin guda ɗaya da ake da ita a baya. Wakilin wazirin Gaya Alhaji Ali Aminu Zubair ya bayyana alaƙarsu da marigayi sarkin.
To sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mai martaba sarki, Allah sa aljanna ce makoma, Allah ya gafarta masa, Allah ya inganta bayansa. Mu kuma da muka rage lokacin mu in zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani.
A nasa ɓangaren, ɗan masanin Gaya Nura Kalgaya ya bayyana halayen sarkin.
Mutum ne mai zumunci ƙwarai da gaske, domin ya ja 'yan uwansa ya naɗa su sarautu, ba gidan da bai taɓa ba. Mutum ne wanda ko da yaushe yake magana akan nasiha, akan ilimi da kyautatawa iyali da kyautatawa marasa ƙarfi. Kullum zancensa kenan. Kuma Allah cikin rahamarsa dai Allah ya karɓi abinsa, babu yadda za mu yi sai dai haƙuri. Allah Ubangiji ya kyautata rahama gare shi.
Mutuwar sarkin na zuwa ne bayan rasuwar sarkin Rano Alhaji Abubakar Ila Autan Bawo da ya rasu a 2 ga watan Mayun shekarar 2020. Jana'izar ta sarkin Gaya ta samu halartar sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero da sarkin Rano Alhaji Kabiru Inuwa da sarkin Ƙaraye Dr. Ibrahim Abubakar na biyu da sauran muƙarraban gwamnati. Alhaji Ibrahim Abdulkadir ya rasu a masarautar ta Gaya, da fatan Allah ya ji kansa ya yi masa gafara.